Saboda wani lokaci mu matan muna da son zuciya. Sai ki ga mace ta katantana naman nan daga ita sai 'ya'yanta sai danginta.
Suna dai katantanewan kenan.
A suna katantanewa da yawa wallahi. Suna katantanewa. Ki ga daga ita sai danginta sai ƙawayenta waɗanda ma ba su cancanta a kaimawa ba su za ta riƙa kaimawa. Saɓanin su kuma dangin mijin nan, musamman in ta san ba masu tsegumin ba ne ba, ba za a zo a ƙulla mata ƙullalliya ba. To ai sai te banza da su wallahi. Wata Ko kin je ma gidan ga ƙamshin shi kina ji, wallahi za ta iya hanawa.
Ba za a kai ba.
Ni tabbas ina da shaida akan wannan. Akwai matar da zaki je gidan wanki ne cikin ku ɗaya, amma a ƙanshin abincin da kika ji ko tayi ba a yi maki, balle ki ce kin ƙoshi ko ki ce an baki ɗan kaɗan. Akwai su masu irin wannan ruwai. To kin ga kuma dole ne kowa a yi mashi adalci. Ku dangin miji idan an ba ku kada ku rena, diba da yanayin da ake ciki kuma mabuƙatan nan suna da yawa. Abu ne wanda an yi shi wane na so, wane na so, za a ba wane, za a ba wane. To duk ɗan abin da ya samu sai a yi haƙuri, dama ba abu ba ne na ƙoshi, abu ne na Allah ya kai mu. Allah ya kai mana rai wata sallah. To saboda
التعاون، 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 التعاون. التعاون TV don taimakon juna.